والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dan yabo da godiya sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya fari halitta kuma ya shiryar da ita. Godiya tabbata gare shi wanda ya halicci halitta da ikonsa kuma yake juya al'amarin mutane da hikimarsa da adalcinsa. Muna gode masa, ya girmama ɗan adam da ilimi, ya girmama shi kuma da takawa da tsoronsa. Muna gode masa, Allah ya shiryar da muminai da haske na Alƙur'ani da sunna, ya ba su littafin da ba shi da karkata. Muna gode masa tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu da azumi, ya azurta mu da shirya. Godiya tabbata gare shi tabaraka wa ta'ala. Duk wani bawa da ka sani ya kaskanta idan ya zo janibin Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wani abu mai wahala idan ya zo wajen Allah sauƙi yake yi tabaraka wa ta'ala. Shine girgije da gajimare da hadiri yake gudana da ikonsa. Mun gode masa. Ababen gode wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala kullun karuwa suke. Ya Ubangiji, ka ba mu ikon gode maka. Ina shaidawa annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, shine mafi alkhairi a cikin halitta gabaki ɗaya. Allah ya gabatar da shi, ya rinjayar da shi akan dukkan annabawa gabaki ɗaya saboda mu'jiza da ya bashi, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shine wanda Allah ya aiko shi rahama da jin kai ga talikan bayi gabaki ɗaya. Shine wanda duk ya bi shi ya shirya, shine wanda ya kauce masa kuma ya halaka. Shine wanda Allah ya sauka masa da Alkur'ani, ya haskaka duniya, ya haskaka duhu gaba ɗaya. Ina da shaidawa shi annabi Muhammadu bawan Allah ne ko manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ni'ima ce gare mu da Allah ya aiko mana, kuma rahama ne da Allah tabaraka ta'ala ya bamu. Allah ya ƙara masa aminci, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya sanya mu cikin cetonsa. Ya ku yan uwana musulmi masu falala, yau ga mu dai muna fuskantar watan Ramadana 'yan satuttuka kaɗan. 'Yan satuttuka kaɗan za a zo irin wannan yanayi, duk bakin mu a rufe yake. Mun sake dawowa wata na rahama, wata na jin ƙai, wata na alheri, watan albarka, watan gafara, watan afuwa. Ku sani cewa azumi ɗaya ne daga cikin manya-manyan rukunan musulunci. Allah ya shar'anta azumi ne saboda amfani da suna yawaita yin azumin Litinin, Alhamis, azumin Arfa, azumin Ashura, Tasu'a, azumin siyamu Dawuda, azumin ayyamul bidi. Gashi nan dai, alhamdulillah, kun ci nasara akan ibada ku. Ga babban azumi yana tafe, shine watan Ramadan. Albishirinku, Allah ya karɓi ibadunku. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shar'anta mana wannan azumi ne dan musulmi su amfana a nan duniya da kuma lahira. Azumi yana da matsayi babba a zukatan dukkan wani musulmi ko a zukatan dukkan musulmai a duniya. Yana da matsayi maɗaukaki, kuma matsayin azumi da daraja azumi yana da alaƙa da zukata. Shi sa idan azumi ya zo sai kaga komai yana canjawa: ɗabi'ar mutane, mu'amalar mutane, sulukin mutane, manhajin mutane, je ka dawo ɗin mutane, sai kaga duk tana canja, saboda azumi yana da alaƙa da zukatan mutane da gangan jikinsu. Wata ne da yake zuwa wa musulmi suke fuskantarsa a cikin farin ciki da kwanciyar hankali, da kuma kowa mutumin kirki yana sha'awar watan ya shigo don ya shuka alheri a ciki, ya yi wa Allah da'a, ya yi kyakkyawan shiri, ya shirya zuciyarsa, ya shirya gangan jikinsa don ya aikata alkhairi da ibada. Wannan shine wata da Allah ya saukar da Alkur'ani a ciki da kuma wato shiriya a cikinsa mai bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah ya ce duk wanda ya halarci wannan wata a cikin ku to fa ya azumce shi. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Wanda Allah ya masa arziki, Allah ya taimake shi. Ya Rab, ya Allah, ya Ubangiji, ka rubuta mu cikin masu azumtar Ramadan ɗin nan. Ya Allah, ka ba mu nisan kwana da za mu yi ta azumtansa a awaman adida wa azminatan madida, mu yi ta yi da lafiya da aminci da kwanciyar hankali da arziki kuma da lada. Ya Allah, ka sa muna cikin masu cin ganimar wannan wata mai zuwa.
Allah sarki, Allahu akbar. Wasu sun yi burin za su haɗu da wannan wata, amma yau suna kabari. Allah sarki, da yawa watakila daga cikinmu ba za mu iya kaiwa ba. Allah sarki, mu yi kyakkyawan niyya tun yanzu, mu yi niyyar in Allah ya kai mu za mu nuna wa Allah Tabaraka wa ta'ala muna son wannan wata na ibada. Mu yi masa shiri na musamman, shirin bauta, shirin sallah, shirin taimako, shirin agaji. Mu kimtsa masa cewa za mu bawa Allah jikinmu, za mu bawa Allah lokacinmu, za mu kusanci Ubangiji sama da yadda muke kusantarsa a sauran watanni. Ba wai shiri kawai na tara kayan abinci ba, ɗan uwa. Wasu yau ana nan ana ta shiri, ana ta tanadin abin da za a ci kawai. Ayya, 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 da ka yi tanadin imani, ka yi tanadin ibada, shi kuma ana ta sayan, wani yana ta sayan katan-katan na madara, buhunan shuga, katan-katan na taliya, katan-katan na kwai, katan-katan na wane ne, kaza kaza, ana ta tanadi, ana cika sto, mai ne na gyada, mai ne ja ne, abubuwa dai na morewa rayuwa shi ake ta tanadi. Amma bai taɓa tunanin ya tanadi 100,000 da zai raba talakawan unguwarsu zai ci abincin nan ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Da ka yi tanadin guda biyu, ka tanadi abin da za ka ci da iyalinka, kuma ka tanadi ƙosan da za ka ba wa magota, ka tanadi yadin da za ka ba wa marayu su yi idi, ka tanadi shugar da za ka raba wa talakawa su yi buɗe baki da shi. Da ka yi wannan tanadin guda biyu, lakana khairan laka, da wallahi shi ya fi alkhairi a gare ka. Wanda ba shi da lafiya ko yana kan tafiya, to ya sha, amma ya rama a cikin wasu kwanakin. Allah yana nufin ku da sauƙi ne. Ka duba, aka ce mu yi azumi, kuma Qur'ani ya ce yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana nufin ku da sauƙi, ba yana nufin ku da kuntatawa ba. Ashe azumi sauƙi ne a rayuwar mu, ya ku yan uwana. Ba wai Allah ya saukar da azumi ne don ya kuntata mana ba. Ku cika adadi, ku cika lissafi 29 ko 30, ku ambaci Allah, ku girmama shi tabaraka wa ta'ala, ku nuna godiya gare shi. Ya ku yan uwana, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shahru Ramadan, ya kuma ce alladhi unzila fihi alqur'anu, to yana so ya tunatar da ɗan adam ne ni'imar wato saƙo na annabta da manzanci da Allah ya turo annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma ya daɗa nuna mana ni'imar alƙur'ani da Allah ya sauka mana shi a cikin wannan wata mai albarka. Kenan mu yi riko da shi, riko da ƙur'anin da riko da abin da annabi ya zo mana shi, shine zai nuna mana muna yi wa Allah godiya. Shi yasa ce la'allakum tashkurun. Idan zuciyarmu, gangan jikinmu ya ɗauki azumi, ya rungumi karatun alƙur'ani, to insha Allah ta'ala sai kaga mun karkata muna ta kiran Allah, muna ta roƙonsa a lokacin da in an yi addu'a Allah baya juyar da addu'a. Don annabin rahama yana faɗa, hadisi ingantacce, hadisi Imamu Tirmidhi da Ibn Majah, akwai abubuwa guda uku ko mutane guda uku da ba a juyar da addu'a su. Mutum na farko, in ji annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, mai azumi, lokacin da yake azumi in ya daga hannu yana roƙon Allah ba a juyar da addu'arsa. Allahu akbar. Azumin nan ko na farilla ko na nafila, annabi ya yi maka alƙawarin in dai ka riƙe azumi kana yi dan Allah, kuma azumin da Allah ya karɓe shi, kana kuma cin halal, ka daga hannu ka roƙi Allah, ba a juyar da addu'arka. Albishirinku masu azumi, albishirinku wanda Allah zai ba ku arzikin zuwa Ramadan, ya ce haka za ka yi ta kora addu'a har ka je ka sha ruwa. Na biyu, shugaba adali, jagora mai adalci. Ina waɗannan shugabanni? Ina wannan shugaba mai adalci wa al'ummarsa? Wallahi idan ka daga hannu ka roƙi Allah, Allah zai karɓa saboda adalcinka. Amma idan baka adalci, haka zaka wahala, mabiyanka su wahala, kamar yadda muke ciki a yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai addu'a ta uku wanda ba a koran addu'arsa, wanda aka zalunce shi, wanda aka cuce shi, wanda aka shiga hakkinsa, ya daga hannu ya ce Allah ya isa, ya daga hannu ya ce Allah ka bi min hakkina. Wallahi tallahi ku ji tsoron cutan bayan Allah, ku ji tsoron azabtar da mutane, ku ji tsoron jefa mutane cikin kunci, kuna zaluntar su. Duk wanda aka zalunce shi ya daga hannu ya ce ya Allah, Allah zai ce faɗi abin da kake so, za mu amsa maka. Ba a juyar da addu'ar almazlum, wanda aka zalunce shi. Azzalimi ya shiga uku, mai zaluntar mutane ya shiga uku. Ina waɗanda suka riƙe ragamar mutane suna gana musu azaba? Ba kwa iya tuna Allah. Masu tuna muku Allah su ne maƙiyanku ku a wajenku. Duk wanda zai ce ku yi gaskiya to shine ba kwa so. Me yasa ku yi ƙarya shine masoyinku, shine na kusa da ku. Wallahi duk wanda ya shugabanci mutane daga mutum ɗaya zuwa mutum barkace, wallahi sai Allah ya tambaye shi a kan shugabancin da ya yi masa, ya mai adalci ko ya zalunce shi. Shi yasa Sayyidina Umar a ranar ƙarshe da zai bar duniya yana kan gadansa, ana ta masa albishir zai yi mutuwar shahada, ya ce kayya kaitan Umar, ya kaitan Umar, da mahaifiyarsa bata haife shi ba. Ya ce wallahi fata nake yi in je in gamu da Allah ba lada ba zunubi. In Allah ya taimake ni na kuɓuta a wajen Allah ba lada ba zunubi, na tsira. Duba aikin Umar, duba jihadin Umar, duba ibadar Umar, saboda wannan mulkin da shugabancin da ya ce ina jin tsoron zunubi na ya cinye ladan. Amma mutum ya miƙe ƙafa ya manta da Allah, ga mutuwa ana ta yi, ga wancan ya tafi bai dawo ba, wancan ma ya tafi bai dawo ba, wancan ma yana hanya bai dawo ba. Kuna ta azabtar da mutane, mutane suna ta kuka, mutane suna ta wahala, mutane suna cikin kunci, mutane suna cikin matsi. Ɗazun nan na zo wucewa a bakin titin nan nan ɗin nan nan nan, na ga yarinya ƙarama duka duka, wallahi ba ta wuce shekara 12 13 ba, ƴar ƙaramar yarinya, ba ciwo ba kuturta ba komai, da ita da kanwanta suna bin mota mota suna cewa dan Allah a taimaka mana, dan Allah a taimaka mana. Na ce ke me kawai kike bara anan? Ke ba makauniya ba, ke ba kuturwa, ke ba kaza kaza. Ce malam, ba mu da abinci ne a gida, malam, ba mu da abinci ne a gida. Ina babanku? Ba yi da shi. Ina mamanku? Ba ta da shi. Su suka ce mu zo mu nema abin da za mu ci. Ka zage ta, ka kore ta, ka ce ta bari, sai ka tambaya ina makotansu, ina masu halin unguwarsu, ina waɗanda suke mulkansu. Wallahi ina gaya muku, mutane fa suna roƙo. Kar ku ɗauka wai roƙon ɗabi'a ne, roƙo ne na bala'i, na wahala wallahi. Kuma Allah ya yi mana arziki a Najeriya, kawai Allah bai ba mu masu maintenance bane akan arziki. Komai muna da shi, muna da ƙasar noma, muna da ruwan noma, muna da kaza, muna da kaza, muna da dabbobi, muna da daji, muna da kaza, muna da arziki a cikin ƙasa. Wani arzikin ma ba mu muke tonansa ba, wasu ne suke zuwa suke tonansa, su loda shi, su yi packaging ɗinsa, su sa a jirgi, su tafi da shi wata ƙasa. Ba mu 'yan Najeriya muke amfanuwa da shi ba, gashi nan barkatai ana kallo. Amma wa zai mana controlling yadda za mu amfana da dukiyarmu da arzikinmu? In an ba da kuɗin noma a taimaki talakawa, su cinye kuɗin. In an ba da kuɗin jari a bawa talakawa su ja jari su shiga kasuwa, su cinye kuɗin, su ƙi su ba su. Kuna ta sayan gidaje a America, kuna sayan gidaje a Ingila, kuna ta sayan gidaje a Dubai, kuna ta auren jajayen mata, kuna tura 'ya'yayenku ƙasashen waje, kuna tafiya kaza, kuna tafiya kaza. Kun bar mutane suna cikin wahala, kuna cinye dukiyarsu, kuna cinye hakinsu. Inna rabbaka labil mirsad. Wallahi Ubangiji yana nan a madakata. Wallahi ba a so a faɗa, amma sai mun faɗa. Akwai azzalumai masu cutar mutane. Annabi ya faɗa, duk wanda aka zalunce shi ya daga hannu ya ce Allah ya isa, wallahi sai Allah ya bi masa. In ka ji haushi kai haƙuri. Ramadan, a cikin wata Ramadan, jama'a, wata ne da yake ɗauke da taska ta arziki da taskar alheri. Kada ku tozartar da wannan wata da wasa. Kada ku shirya wa Ramadana da fuskantarsa da wasa da yin abubuwan da ba su da amfani. Yanzu wani yana ce yana gyara satellite ɗin gidansa wai saboda za a yi ta yawan kallo a Ramadan. Wani yana can yana ƙoƙarin gyara injinsa na janareto saboda zai zauna ba wuta, zai ta kallace-kallacen fima-fimai. Ka yi asara idan ka lalata Ramadan ɗinka da kallon fima-fimai. Ana neman lada, ana neman afuwa, ana neman gafara. A yayin da wani yake tara kuɗinsa ya tafi umra, ya je ya dawafi, ya gaida Allah, ya yi addu'a wa Allah tabaraka wa ta'ala, kai kuma lokacin kake tanadin barna, ka yi asara, ka bata wa kanka lokaci. Ya ku yan uwana, akwai abubuwan amfani masu tarin yawa da za su amfani mutum daga nan duniya har zuwa barzakunsa idan ya amfana da watan Ramadana. Ya kuma abuta himma madaukakiya, Ku yi ƙoƙari ku amfana da wannan fursa, ya ku musulmai, ga alkhairi ya zo muku, amma kwanaki ne ƙididdigaggu ba su da yawa. Yanzu yanzu za ta ƙare, wallahi yanzu yanzu za a zo ana muku huɗubar ƙarshe a ce muna ban kwana da Ramadana insha Allah. Muna tunatar da kanmu mun shiri, saboda watan ya kamata mu kimtsa masa satuttuka watanni kafin shi. Kai, salafus salih magabata wallahi wata 6 suke fara tunatar da kansu, wata 6 kafin azumin wata Ramadana suke tunatar da kansu, to Ramadan fa saura wata kaza, to Ramadan fa za a yi kaza, to Ramadan za a yi kaza. Yau mu gashi saura sati 2 muke saboda raunin mu. Wani ma ya sha'afa bai ma san saura kwana nawa Ramadana ba. Ka kimtsa, wataƙila Ramadan ɗinka na ƙarshe kenan, ba za ka daɗa maimaita wani ba. Wataƙila a rabinsa za ka mutu, wataƙila, wataƙila, wataƙila. So ya kamata mu shirya, kwanaki ne gajeru ba masu tarin yawa ba. Mu nuna wa Allah cewa za mu bi shi tabaraka wa ta'ala, mu tsayar da dukkan sha'airullah tabaraka wa ta'ala. Ku sani cewa azumi bayan lada to akwai kuma lafiya da ake samu da ainihin wato yin azumi. Malam, mutane ku tambayi ko likitoci za su gaya muku sun fi samun sauƙin aiki a azumi. Sauƙin gadaje, za ka je ka tarar da gadaje da yawa duk mutane babu su. Saboda an fara azumi ba a fiye yin cututtuka ba, saboda zama ba a ci abinci ɗin nan ba yana rage cututtuka. Azumi yana ƙara lafiya a gangan jikin mutum, shi yasa suka faɗa mai yawaita yin azumin nafila to zaka ga ya ribace ka da yawan lafiya a tattare da shi. Mai yawaita cin abinci kullum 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 kuma to insha Allah shi kuma za ga an albarkace shi da ganin likita, saboda kullum sai ya ci abinci, ya ci wancan, ya ci wannan, ya ci wancan, ya ci wannan, baya bawa cikin hutu, baya bawa bakin hutu, baya takaita abubuwan da yake ci, wadda yawa yawan cututtukan yau da suke kama mu akan abincin da muke ci ne. Ya ku yan uwana, bayan wannan a cikin azumi akwai tsari. Azumi yana koya mana tsari, kamar ya ku duba Qur'ani ya ce ku ci abinci lokaci kaza, ku sha kuma lokacin kaza. Sai ga mutum yana da kula da lokaci, da azumi ne dan adam yake da kula da lokaci. To wai irin wannan kula da lokacin shine ake so fa mu rayu a tsawon shekarar gabaki ɗaya. Yana nuna mana dukka bin taka tsantsan da mutum ya tashi sai yana tsoron ko an kira a salatu ko ba a kira ba, yana jin tsoron kar ya ci abinci ko an riga an yi sallah ko kuma alfijir ya ke. To kaga dukka kenan, mutum yana kula da agogonsa, yana lura, yana tarakkubi, shin lokacin shan ruwa yayi, ladani ya kira ko bai kira ba. Kaga ya koya maka dukka bin abu dalla dalla a sannu sannu da lura. Duk wannan makaranta ce da ya kamata mu koye ta wato a cikin wannan wata mai zuwa insha Allah ta'ala. Kamar yadda azumi yake nuna mana tattalin arziki, rashin almubazzaranci. Kaga abinci aka ce baraka ci ba, in ka ci lokacin sahur baraka sake ci ba sai rana ta faɗi. Kaga an nuna maka tattali kenan. Da ko ta kila kullum sai ka ci tsiran 750 kullum bayan azara, a ƙara maka kazar naira 1,500 bayan la'asar, ko ka tafi da ita gida ko ka cinye ta. Amma idan azumi ya zo fa, ka yi saving wannan 750 ɗin, ka yi saving wannan 1,500 ɗin. Idan ka kwatanta kuɗin da kake kashewa na abincin rana da abin karyawa kafin azumi da kuma wannan saving kuɗin da za ka yi, to insha Allah ta'ala za ka samu karuwa ƙwarai da gaske. Allahumma illa waɗanda suke yin azumin da nuna almubazzaranci da nuna wato nuna isa, a jera abinci kala 12, ayya kaza kaza kaza, sai a sa mata su ta abinci wahala, su ta wahala, su yi wancan, su yi wannan, su yi wancan, su yi wannan. Kuma idan mutum ya zo shi cikin ba lafiya ba zai iya cin kala biyu ba, kuma ba da almajirin kirki da zai ba shi, sai a ta zuba shi a drum, sai a ta zuba shi a dustbin. Ka yi iya abin da za ka ci, ka yi kaɗan, sauran ka ba wa mabukata ko ka ba su ɗanye. To azumi yana nuna mana iktisad, yana nuna mana ainihin wato tattalin arziki, economy. Sannan kuma yana nuna mana tausayi da jin kai, saboda an kwadaitar da mu mu rinƙa ɗaukan dibino muna ba wa ƴan uwanmu. Duk wanda ya shayar da mai azumi ɗaya, man fattara sa'iman, in ji annabi, duk wanda ya shayar da mai azumi ɗaya za a ba shi ladan azumin complete. Mai azumi ɗaya ka bashi dibino ɗaya, mai azumi ɗaya ka bashi fiya wata ɗaya, mai azumi ɗaya ka bashi lemo ɗaya, mai azumi ɗaya ka bashi mukurwa ɗaya na ruwa ya sha, ha, to za a baka ladan complete ranan azumin ba tare da an tauye ladan shi wannan mai azumin ba. Kaga yana nuna mana sha'awar mu yi kyauta, mu ba wa wani. Shi yasa dama aka ce wata ne na bonus da Allah yake bayarwa, Allah yake ba da garabasa, yake taimakin mutane. Ina ma da Allah ya taimake ka, ka lissafa kaga azumin nan dabino kwano nawa zaka iya siya. Ina ma da ka lissafa kaga buhun dabino nawa ake sayar da shi, ka siye shi tun yanzu kai tanadi. Kullum ka rinka ɗaukan kwano ɗaya kana kai masallacin unguwarku.
Ko masallacin makotanku kana bayarwa ana raba mutane suna buɗe baki, ko a kasuwarka dibino kawai, wallahi ladan da zaka samu Allah ya bar kansa ne. Ina waɗanda suke tanadin ruwa fiye wata suna raba masallatai, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina waɗanda suka tanadi wakensu da za su yi na ƙosai suna rabawa a masallatai. Kusan duk masallacin da ka kai ƙosai yana da daraja, ana son ƙosai saboda cima ce mai daraja, cima ce mai mutunci, cima ce mai kima. Ka ɗauki ma'aikaciya ka biya ta a watan nan, duka nawa za ka biya tsohuwan nan ta maka tuyar ƙosai? Duka duka kwano nawa na ƙosai za ka kashe? Duka duka wato mai kwalba nawa za ka kashe? Ka tanada, ka saya, ka ɗauki yar aiki, ka ce kullum a toya maka ƙosan da za a ciyar da mutum 100. Ka ga albarkar da Allah zai wa dukiyarka, ka ga alherin da Allah zai saukar wa iyalinka. Ko ka sa gida a gidanka a rinka dama maka koko da kunu da suga mai kyau, ko zoɓo mai kyau mai sanyi, ko ka tanadi inji janareto kana zuba ruwan sanyi kana kaiwa makota, ko a bakin titi, albishirinka alheri ya same ka. Irin waɗannan abubuwan muke so mu yi wa kanmu tanadi tun yanzu, mu tara kuɗi da za mu taimaki mutane don mu samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Lallai ku sani cewa wannan yunwa da ishirwa shi ke sa mutum ya ji tsoron Allah, ya ɗauka ya bayar, baya jin nauyi, baya jin ƙyashi. Ramadan makaranta ce ta taƙawa. Ramadan makaranta ce da za ta nuna wa mutum wato ya matsi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Inda ya nisanci Allah, to ga makaranta da za ta saka matsa Allah tabaraka wa ta'ala. Ramadan wata ne mai ziyara, masoyi, wanda ya sauka ko zai sauka ga wannan al'umma da farin ciki, zai sauka ga wannan al'umma da yalwa da albarka. Duk wanda ya tsaya ya yi sallah a wannan wata na Ramadana, duk wanda ya azumi a wannan wata na Ramadana ya rabauta, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, wanda ya azumin Ramadana complete, Allah ya yafe mai zunubinsa gabaki ɗaya. Wanda ya sallar tarawihi da tahajjudi complete, Allah ya yafe mai zunubinsa gaba ɗaya. Dan ya ce, na ce complete dan a san duka ake nufi. Man qama Ramadana, ya ce wanda ya tsayu a watan Ramadana, ba mai yau gobe huta ba, ba mai yi kwana 2 ya huta kwana 3 ba. Wallahi tallahi a cikin yan uwana akwai mutanen da ba sa iya yin tarawihin nan su cika watan nan guda, ba za su iya bawa Allah waɗannan kwanakin ba. La ilaha illallah. Akwai wanda tahajjudin kwana 10 nan da zai tsaya a karanta Qur'ani da gaske, wallahi baya iya bawa Allah. Ka tuhumci imaninka wallahi. Amma baka fashin zuwa kasuwa, baka fashin zuwa ofis, baka fashin taron siyasa, baka fashin mitin ɗinku, baka fashin kaza. Kai akwai wanda bai ma shirya a ina ma zai tarawihin su ba, kai a unguwarsu ba sa ma sallah, kai akwai wanda ko masallaci ma ba su da shi a unguwarsu, a garinsu, a inda yake, saboda ya je ya gina gida a inda ba masallaci. Da haka ya hasara, ya samu hasarar rashin tsayawa ya tarawihi da tahajjudi. Kaji an ce tsayuwar kawai sallan nan ta tarawihin nan. Wanda kuma ya azumi wata Ramadana yana mai imani da neman lada, shi ma an yafe masa. Shi yasa ɗazu na ce muku wata ne na yafiya. Da haka wanda ya gyara aikinsa, wanda ya yi wa kansa shiri na ƙwarai don fuskantar wannan babban wata, to ya rabauta, ya samu alkhairi, ya samu albarka. Ku zaburar da iyalanku ya ku yan uwana, ku zaburar da 'ya'yanku ya ku yan uwana, ku zaburar da matanku ya ku yan uwana, dan amfanar wannan wata mai zuwa. Nana Aisha tana faɗa hadisin Muslim, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin ijtihadi, yana yin himma, irin ijtihadi da himman da baya yi a wani wata in ba Ramadana ba. Ma'ana shi da kansa yana canja ibadarsa, himmarsa ta wuce sauran wurare, sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari da Sahihi Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu haka, yin azumi din da yin sallah din da yin ibada da karatun Alqur'ani. Ku sani riskan wata yayi azumin watan Ramadana ba, amma in mai jihadi yayi azumin watan Ramadana yafi mai Ramadan, saboda falalar wannan wata mai ainihin albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana wata ne da Allah yake yafe wa mutane zunubansu, yake yafe musu kurakuransu. Wata ne da ake samun ɗaukaka. Ka roƙi Allah ya saka cikin masu samun ɗaukaka. Manzon Allah ya ce idan watan Ramadana ya zo, futtihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun niran. In Ramadana ta zo sai Allah ya buɗe kofofin aljanna gabaki ɗaya. Zai ce wa mala'iku a buɗe su duka.
Yana so bayina su ta ibada don su samu shiga. Ƙofofin wuta kuma Allah zai ce wa mala'iku ku rufe su. Mala'iku ne masu buɗe ƙofofin aljanna, mala'iku ne masu rufe ƙofofin wuta. Duka wannan saboda zuwan Ramadan. Sannan manzon Allah yake cewa za a ɗaure manya-manyan shaidanu, mugayen shaidanu masu halakar da mutane, babu su a watan Ramadan sai dai ƙananan shaidanu. A wata riwaya farkon dare na watan Ramadana manzon Allah ya ce Allah yake sa a ɗaɗɗaure aljanu shaidanu masu halakar da mutane, wa maradatul jin, da kuma shaidanu waɗanda suke halakar da mutane. Haka kuma a rufe ƙofofin wuta kamar yadda na yi bayani. Ya ku yan uwana, azumi yana koya mana ikhlasi, azumi yana koya mana mu rinka jin Allah yana bibiye da mu, saboda mai kowa zai rufe bakinsa ba a gani, ya haƙura da ci, ya haƙura da sha. In ya ga dama zai iya shiga ɗaki ya ɓuya ci abincinsa, in ya ga dama zai iya shan ruwa a ɗaki, kamar yadda yara ƙanana suke shiga ɗaki su sha ruwa su cika cikin su fito kuma su ce suna azumi. Amma kai babba baligi, tunda ka san Allah yana kallon ka, Allah ya sa ido a kanka, to ba za ka sha ruwan ba. Kana ganin abinci ba za ka ci ba, ga biskit a shagonka ba za ka ci ba, ga abinci a shagonka ba za ka ci ba. Za ka yi haƙuri saboda ka san me Allah yana lura da kai. To wai wannan yanayin ne ake so kullum duk abin da za ka yi ka rinka jin cewa Allah yana lura da kai. Kamar yadda ka ƙi ka ci, ka ƙi ka sha, ka ƙi ka biya buƙatar ka ta sha'awa a watan Ramadana, to ka rinka jin kullum a rayuwarka Allah yana kallon ka dan ka daina saba wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ramadan yakan sa mutum ya kame daga haram, kamar yadda kun sani ko mutum haram yake ci sai ka daina ci ai yanzu azumi yake, a bari sai an gama azumi. Ko haram yake ci wuya. Watan alheri, watan albarka, wata mai sa a yi gyara, automatic gyara, sai ka ga abubuwa sun ragu. Ko mazinata raguwa suke a watan Ramadana. Macen da aikin ta zina, kullun zina, namijin da aikinsa zina, sai ga irin Ramadana sai su daga kafa, ko da ko ba su ji wa'azi daga bakin wani malami ba. Kenan Ramadana yana koya mana mu ainihin wato kame daga saba Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku yan uwana, ku sani babbar ganima ce akan mu, kuma ita take fuskantar mu. Duka wannan muna kira ne ga kanmu, lalle lalle kar mu yi abin da za mu tozarta wannan alfarma. Duk abin da za mu yi na wulaƙanta wannan azumi, to ya kamata mu nisance shi. Dukkan aiki kuma manzo Allah yana cewa, Allah ya faɗa a cikin hadisul qudsi, duk wani aiki da kuka sani na ɗan adam ne banda azumi, in ji Allah ya ce nawa ne. Allah kullu amal ibn adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Dukkan aikin ɗan adam, kullu amal ibn adam lahu, in ji Allah a cikin hadisul qudsi, duk wani aiki da ɗan adam zai yi ya je nasa ne, amma azumi nawa ne, in ji Allah, kuma ni ne kaɗai zan yi sakayya. Shi yasa duk duniya ba wanda ya san ladan azumi sai Allah, shi kaɗai ya san me zai bawa mai azumi. Allahu akbar. Yace azumi garkuwa ne, wasawmu junna, azumi kariya ne, azumi garkuwa ne. To idan ɗayan ku yana azumi ya daina fasikanci, ya daina kusantar mace, ya daina yasasshiyar magana. In wani ma ya zage shi, ka ce masa ni azumi nake, shine saƙon wanda ya zage kan kana azumi. Falyaqul inni sa'imun, ya ce mai azumi, na rantse da wanda ran Muhammadu ke hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Yace mai azumi, mai azumi, mai azumi, warin bakin mai azumi ya fi wato turaren miski kanshi a wajen Allah. La khalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Warin bakin nan, ɗoyin baki na mai azumi ba ɗoyi ba ne, kanshi ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wai zaburar da kai ake yi, bakin in yayi wari ma ka sani kanshi ne a wajen Allah, ba datti ba ne ba, hanjin cikin mutum ne tunda ba a samu abinci ba, in iska ta kada ta hura shi sai ya rinka fitar da wannan warin. To shi kuma Allah yana son wannan warin sama da son turaren muski, ya fi masa kanshi sama da turaren muski a wajen Allah. Walillahi almasalul a'la. Manzo Allah ya faɗa a wata riwayar, Allah ya ce yanzu ɗan adam ya bar abincinsa, ya bar abin shansa, ya bar sha'awarsa saboda ni, to ni zan yi mai sakayya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku yan uwana musulmi, ku yi ƙoƙari, ku yi haƙuri, ku ƙara himma, ku ƙara tanadi dan kimtsawa, ku taimaki kanku, ku yi wa kanku ƙiyamun laili don ku samu wannan rahama. Daga ƙarshe muna kira ga mutane kamar haka. Na farko dai, 'yan kasuwa, ina za ku je? Duk kuɗin da Allah ya ba ku bai ishe ku ba, kun gina gidaje, kun hau motoci, kuna ta yawo a duniya, kun je inda za ku je, kuna odar kaya, kuna kaza, ba za ku sauƙaƙa wa al'umma annabi ba.
Sai ka tsananta wa mutane, siga ta yi tsada, sai ka ci riba, me za ka yi da kuɗin? Wataƙila hawan jini ya kashe ka dare ɗaya, wataƙila ciwon kafa ta kashe ka dare ɗaya, wataƙila yan kidnappers su ɗebe ka, su kwashe ka, su ɗebe ribar da ka tara na shekara 20. Ku yi wa kanku tanadi mai kyau. Wai yanzu kullum muna faɗa muna maimaitawa a Najeriya, wai yanzu Kirsimeti, Kirsimeti ana nema a maida Kirsimeti ta fi Ramadan daraja. A Kirsimeti Kirista yana happy Christmas, yana discount 50% a kayan shi, amma mu har yau al'ummar musulmi ba mu samun 20% discount a kasuwanninmu, 10% discount a kasuwanninmu, sai dai mu ƙara, sai dai mu ninka. Arne ya fi ka tausayi, arne ya fi ka jin ƙai, arne ya fi ka tunani, arne ya fi ka sani ya kamata. Aina islam? Ina musuluncin? Ina zuwa masallaci? Ina dogon carbi alaji? Ina masallacin da ka gina? Ina kaza kaza din da ina kishin musuluncin naka? Ina kaza ɗinka? Wallahi ina gaya muku, sto sto suna nan a ciki a garin nan. Ana nan an yi mummunan tanadi saboda a tsananta wa mutane, kuma za ku gani. Mu dai za mu yi ta faɗa, Allah ya kaddara mana mu ce a ji tsoron Allah a gyara. Ko ku gyara ko ba ku gyara ba, ya rage naku. Kuma wallahi faqad ja'akumun nadhir, mai wa'azi ya zo muku. Duk wanda ya ɓoye kaya dan ya tsananta wa mutane, gashi ga Allah. Duk wanda ya tsare wani abu dan yayi kuɗi ya hana mutane samun walwala ya kuntata musu, ya Allah ga ka gashi. Shi yasa gashi ana ta neman kuɗin an kasa wadata, kuɗin sun ki samuwa, an kasa samun wadatar zuci saboda mugun nufi. Ga abubuwa yanzu ana cikin tsada. A yanzu ma yaya buhun wake ₦40,000? Farin wake ina yake? 40,000. Ina waken soya? Wata 2, wata 3 da suka wuce waken soya bai wuce 15,000, 16,000, 13 ba. Yau waken soya 37,000, 38,000, yana nema ya rufe 40,000. Saboda me? Saboda musulmi yana cin awara. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wallahi ina so in gaya muku wani abu, hatta masu fiya wata fa akwai wanda suke rage yawan ruwan fiya watan saboda Ramadan za a yi cinikin ruwa. Ka duba lalacewa, ka duba rashin tausayi. Ruwan da na bohol ne na Allah kake tona a banza kake ɗibansa, amma ka iya ka sa inji ya matse ledar. Kuma yau ɗin nan in ka fita ka duba ka ga fiya watan garin nan duk ɗaya ne. Akwai ƙato ɗan lukuti, akwai ɗan ƙarami, akwai motsatse, akwai wanda wallahi aljihunka za ka sa shi, kuma shi ma fiya wata ne. Kuma duk yan uwanka ne musulmi masu wannan kamfani. Shi yasa za ku yi ta wahala, ku yi ta tara kuɗin, ba za ku ji daɗin kuɗin ba. Wallahi ga kuɗin kuna tarawa, amma Allah ya hana kuɗin daɗi. Ba ku iya bacci sai kun sha ƙwaya, ba ku iya bacci sai kun yi allura, saboda kuna da ne komai yana iya faruwa. In an bi can ba a yi ba, an bi can ba a yi ba, an bi can ba a yi ba, sai a bullo ta wani gurin. So sai ku nutsu, musamman yanzu azumi zai zo, lokaci ne da mutane suke amfani da kayan marmari. Ya kamata gwamnati ta kafa doka ta haramta sai da waɗannan abubuwan duk da suke da alaƙa da wannan. Kowane shago aka kama wani yana sai da wannan, a hukunta shi. A bi kamfanoni, a bi manya-manyan 'yan kasuwa da suke sai da wannan, a karɓe kayan. Ba wai a ce ku daina ba, a'a, a je a ɗebe kayan gabaki ɗaya, kuma a yi bincike, dan ran mutane ya fi dukiyar da wani zai samu. Ba wai magana ni sayowa ne, ni ma ban sani ba, ni ma na zo na kulla. A yi bincike, shine magana kurin, a yi bincike, kuma a samu mutane masu adalci da za su yi binciken nan dan Allah, ba wanda za a ba su kuɗi ba za su yi bincike ba. Muna ta mutuwa, ‘ya'yanmu suna ta mutuwa, an kasa gane me yake kashe mu ba. Wai an ce wai wani abu, wai tsimi, wai ruwan tsimi. Duka duka mutum nawa suke shan tsimi ne a garin gaba ɗaya ma? Mutum nawa ne suke shan ruwan zoɓo rodo? Mutum nawa ne suke shan kunun zaƙin? Mutum nawa ne suke shan kaza kaza ɗin? Ya kamata a ƙoƙari a bincika. Haka kwanaki aka mana wani biskit, mutane suke ta ci suke ta mutuwa, kawai sai a ce Allah ne ya kaddara biskit. Haka kwanaki aka mana wani lemo, lemo ne na gwangwani da sunan kamfanin da ya lemon nan da komai da komai, wai sai a ce wai ai expire ne. Wallahi ku daina yadda wai expire ne, wallahi ku daina yadda, ku daina cewa wai expire ne. Ba wai matsalar expire ce kaɗai ba, ni dai na gaya muku ku yi bincike, Allahu shahid. Ku yi bincike, ku tsare rayukan mutane. Daga ƙarshe ya ku yan uwana, wannan masallaci mai albarka, kamar yadda kuka sani, akwai shirye-shirye da ake na azumi. Ana buɗe baki, ana ciyar da mutane kullum magariba, isha'i a wannan masallaci tun daga farkon Ramadan har ƙarshe. Kai, wasu bayan Allah ma masu himma, hatta yan itikafi suna kawo musu abinci da daddare ƙarfe 3 na dare.
So ayyuka ne na alkhairi kamar yadda muka kwadaitar, to a zo a raya masallaci. Ba sallah kadai ba, a kawo abinci, mai kawo dafaffe, mai kawo ɗanye, wanda zai siya ya bayar, a dafa a bawa mutane, a raba wa talakawa. Ana raba ɗanyen abinci a wannan masallaci, ana bawa mabukata da masallata da makota da gidan marayu, duk ana yi a wannan masallaci. Kamar yadda ana yin tanadi na musamman in sallah ta yi, in an samu wani abu, a kai ziyara asibitoci ko a kai ziyara gidan kurkuku, a je a taimaka wa mabukata. So wannan masallaci yana buƙatar tallafi da agaji kamar yadda duk shekara ana faɗa. Za a yi hudubobi, daga baya za a jaddada, amma tun yanzu cikin tanadin da za a yi, to a yi tanadi wajen raya shi kansa masallacin, raya shi da ibada. Mutane, Allah ya san dan adam din da yake zuwa nan ya sallar tarawih ya koma inda yake. Wani anan zai zo ya magariba, ya yi buɗe baki, sai an gama tarawih ya koma garin su, ya koma ƙauyen su. Wallahi suna nan bila adadin. So a taimaka, Allah ya taimaka muku, kuma ku raya masallatanku na unguwanninku, ku raya masallatanku na wurarenku, na gidajenku, ko ina a raya shi, a ciyar da mutane abinci, a ba da danyen abinci wa talakawa. Kowane masallaci, makotan masallacin su ji cewa akwai tausayi a masallacin. Kowane masallaci, talakawan masallacin su ji cewa an samu canji, Ramadana ta shigo. Wannan shine abin da muke faɗakar da mutane. Wanda za su ba da taimako, akwai akawun ɗin masallaci a jikin kofofin wannan masallaci. Sannan kuma za a iya ba da dukkan ɗanyen abinci kamar yadda aka saba ana bayarwa. Allah Ubangiji ya ba ku ikon taimakawa. Allah ya sa muna cikin wanda za mu amfana da wannan wata. Allah ya albarkaci rayuwar mu, ya sa aljanna makomar mu. Ya Allah, ka ji kan mamatan mu, ka ji kan magabatan mu. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka da kyawun sunannakinka, idan an roƙe ka kake amsawa da su. Duk abin da ake shiryawa al'ummar musulunci da musulmi a duniya, Allah ka kare mu. Ya Allah, ta abin da muka sani da wanda bamu sani ba. Ya Ubangiji, duk abin da za a shirya dan a cutar da mu, ko a cutar da addini, ko a rage rayukanmu, ko a halakar da mu, ko a yi mana wani abu, ya Allah, kai ka fi mu sani. Ubangiji, muna kai kukan mu gare ka. Kai ka halicce mu, kai ka kaddara mana rayuwa, kai ne zaka kare mu, kai zaka ba mu ci, kai zaka ba mu sha. Ya Allah, kar ka ba wani dan adam ikon da zai cutar da mu. Ya Allah, Allah ka ba mu kariya da kariyarka. Allah ka ba mu tsaro da tsaronka. Allah ka sa aljanna makomar mu. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.